الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna cikin littafin Bukhari ko kuma Sahihul Bukhari, wanda mun riga mun bayyana cewa bayan littafin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar, wato Alƙur'ani, cikin dai rubutattun littattafai waɗanda aka rubuta su wato da malamai, babu irinsa. Kuma mun bayyana matsayin shi cikin waɗannan littattafai na hadisi waɗanda sun tara ingantattun hadisai kurum, kamar shi, kamar Muslim da kuma Ibn Khuzaima da dai waɗanda za su zo bayan su. To idan mun lura, kamar yadda mun bayyana a cikin wato bayani da ya gabata, darussan da muke ɗaukawa cikin wato Bukhari ko kuma cikin bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan, ba kurun wato mu ɗauki abin da ya zo a cikin hadisi kurun ba, a'a, za mu taɓo irin yanayin da hadisi ke magana a kai da kuma irin manufofi muhimmai game da masu kira zuwa Allah, wato ma'abota yaɗa addinin musulunci, wato abubuwa muhimmai gare su kuma abubuwa ma'abota muhimmanci gare su, su ma za mu taɓo su. To idan kun lura a cikin hadisin da ya gabata, hadisin wahayi, wanda ciki Aisha radiyallahu anha ta yi mana bayani irin abin da ya gudana tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Khadija farkon saduwarsa da Jibril alaihi salam. Mun ce Khadija wato ta nuna cewa Allah Ubangiji ya ba ta basira mai kaifin gaske kuma ya ba ta imani mai ƙarfin gaske, saboda irin abubuwa da ta ambata ta kafa hujja da su akan cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin waɗanda Allah baya kunyata su saboda waɗannan halaye da ta ambata. Fa wallahi ma yukhzika Allah abada. Na ina rantsuwa da Allah, Allah baya kunyata ka har abada. Saboda ne innaka latasilu ar-rahima wa tahmilu al-kalla wa taksibu al-ma'duma wa taqri ad-dayfa wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Wayannan abubuwa da ta ambata guda biyar su ne ta kafa hujja da su. To a nan abin da ya kamata mu lura da shi shine inda ta ce wa taqri ad-dayfa. Abu ne wanda yake ya kamata musulmi su mai da hankali a gare shi. Musulunci ya tabbatar da ka'idar karɓar bako da kuma saukar da shi da kuma gabatar da abin da ya sawwaka zuwa gare shi. Kuma bako kowane iri yana da haƙƙi a kan mai gida har kwanaki uku. Abin da ya ƙaruwa, wato ya ƙaru akan kwana 3 sadaka ne. To ga munan a wannan zamani Allah ya kaddara an harhaɗu da turawa, aka fara barin al'adu irin na musulmi, an samu masauki ba a gida ba ne. Kana saukar da bako a gida saboda ya zama da wannan sauka abota ne tsakaninka da shi, ka gane halinsa wajen riƙon addini da kuma tsayuwarsa a kan abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Idan ka sauke shi inda kake, za ka iya ka gane wannan, shi kuma watakila ya karu daga gare ka ko ka karu daga gare shi. Amma fa in ka kai shi ka saukar da shi a hotel, waɗannan abubuwa da musulunci yake buƙata musulmi ya same su daga ɗan uwansa musulmi sun kubuce muku ko biyu duka. Saukar da baƙi a hotel abu ne wanda yake turawa ne suka kawo. Babu laifi ka gina masauki daban da inda kake ka saukar da baƙi a ciki, daidai ne, kuma bai zama hotel ba. Amma Shirya makansu zama a yawancin ƙasashe yanzu in ka tafi, babu mutumin da zai iya ya saukar da bako sai dai wato gidaje na addini. Dan ka je gidajen addini ka samu inda za a saukar da bako. Baikin haka kowa ka je gunsa a duk ƙasashen Larabawa nan yadda dai muka yawo, ba shi da inda zai saukar da bako sai dai kai ka hotel kamar yadda muka faɗa. Wannan ko ya saba ma ka'idar musulunci, wanda wato a ciki ba kurum wato ka'idar musulunci ba ne, tun gabanin musulunci ma yana daga cikin kyawawan ɗabi'u na al'ummu waɗanda musulunci ya zo ya tabbatar da su, kamar yadda dai Sayyidatuna Khadija ta yi wannan bayani. To za mu ci gaba da shiga cikin abin da ya zo a cikin Bukhari, kuma Allah ya ba mu basirar fahimtar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cikin waɗannan hadisai, kuma ya arzuta mu ikon aiki da su. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا موسى بن أبي عائشة قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به. قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة، وكان مما يحرك شفتيه. فقال ابن عباس: فأنا أحركهما لكم كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما. وقال سعيد: أنا أحركهما كما رأيت ابن عباس يحركهما، فحرك شفتيه. فأنزل الله تعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه. قال: جمعه له في صدرك وتقرأه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. قال: فاستمع له وأنصت. ثم إن علينا بيانه، ثم إن علينا أن تقرأه. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع، فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه.
To, da za a ɗaga wannan kaɗan ka samu a ina musharaf a don ya yi gajarta madubin sai ya sa ba zai amfani ba. Jibar a wayan musa da ta ba da ke ba da. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وأنزل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Wannan hadisi da za mu shiga a ciki yana bayanin yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke kasancewa ciki yayin da wahayi yana sauka gare shi. Wato lokacin da wahayi yana sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a farko farkon lamari, ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shan wuya. To, haddasana.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال
Musa ibn Isma'ila nan shine at-Tabuzaki.
قال حدثنا أبو عوانة.
Abu Awanata shine Al-Waddah bin Abdullah Al-Yashkuri Al-Basri.
قال حدثنا موسى بن أبي عائشة.
Musa ibn Abi Aisha huwa al-Hamadani Al-Kufi.
قال حدثنا سعيد بن جبير.
Sa'id ibn Jubair radiyallahu anhu at-tabi'i al-jalil, yana daga cikin malaman da aka sun shahara a Basra, kuma labarinsa ko kuma labarin abin da ya wakana tsakanin shi da Hajjaj ibn Yusuf da yawa daga cikin ku kuna sane da shi. Wato yana daga cikin waɗanda Allah ba su shahada a hannun wannan hakimi azzalimi, wato Hajjaj ibn Yusuf a zamanin Banu Umayya. Hajjaj bin Yusuf ya kashe Sa'id ibn Jubair ba gaira ba dalili, Kurum saboda yana gaya masa gaskiya lokacin da yana gani yana aikata ayyuka marasa kyau, ayyuka waɗanda ba su dace da ladabi ko umarni na addinin musulunci ba. To shi Sa'id bin Jubair lokacin da aka kashe shi yayi addu'a, Allah Ubangiji kada ya sallabar da shi Hajjaj bin Yusuf akan wani mumini daban bayansa ba. To abin da ya faru kenan, bayan shi da kwanaki kaɗan Hajjaj bin Yusuf shi ma ya halaka, bai kashe wani bayansa ba. Sa'id ibn Jubair yana daga cikin almajiran Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda ya lazimce shi kuma ya karɓi yawancin ilimai na addinin musulunci daga gare shi. Abdullahi ibn Abbas ko an san matsayinsa, an san irin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mishi addu'an cewa Allah ya koya masa ko kuma ya bashi ilimin ta'wili da tafsirin Qur'an. Saboda haka malamai suna kiransa wani lokaci su ce al-bahr, wani lokaci kuma suna ce masa al-habr, wato kuma ana ce masa turjumanul Qur'an. Duk waɗannan kalmomi ana faɗa ko kuma ana gayawa Abdullahi ibn Abbas saboda tsananin ilimi kuma kaifin hankali da faɗin ƙirji da Allah Ubangiji ya bashi a cikin ilmai na addinin musulunci. Abdullahi ibn Abbas ya ce wajen fassara zance da Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi ko kuma ayan nan da take cewa la tuharrik bihi lisanaka litajala bi, kada ka motsa harshenka da shi saboda ka gaggauci mala'ika da karanta shi, wato tun gabanin shi mala'ika bai gama karanta maka shi ba, kada ka fara karanta tare da shi, ka jira. Qala Ibn Abbas kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yu'aliju min at-tanzil shidda. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana fama da wahala mai tsanani yayin da ana saukar masa da Alƙur'ani, yana ƙoƙarin wato ya haddace abin da aka gaya masa ba sai ya manta da wani abu a ciki ba, wato gudun kada ya manta da wani abu daga ciki ba. Wa kana mimma yuharriku shafataihi, saboda wato tsananin lamarin ne yana motsa leɓɓansa, yana ƙoƙarin karatun abin da mala'ika Jibrilu yana karanta masa.
فقال ابن عباس: فأنا أحركهما لكم كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما.
Abdullahi ibn Abbas ya ce gashi ni ma ina motsa muku wato bakina ko kuma leɓɓana kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana motsa su lokacin da Jibril alaihi salam yana karanta masa Alqur'ani, wato kamar ka ce Bismillahir rahmanir rahim a ɓoye.
وقال سعيد:
Sa'id ibn Jubair wanda muka same shi a cikin isnadi ya ce,
أنا أحركهما كما رأيت ابن عباس يحركهما.
ni kuma ina motsa muku wato leɓɓana kamar yadda na ga Abdullahi ibn Abbas shi ma yana motsa su.
فأنزل الله تعالى:
Fa harraka shafataihi, sai motsa bakinsa ko kuma leɓɓansa. Fa anzalallahu ta'ala la tuharrik bihi lisanaka litajala bi. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da wannan aya a cikin ta yana ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kada ka motsa bakinka da karatun shi tun gabanin mala'ika bai gama karatu ba.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Muna tabbatar maka cewa lalle haƙiƙa tarawar shi a ƙirjinka da kuma sauwaƙe maka karatunsa haƙƙi ne wanda yake kanmu za mu yi maka. Mu ne za mu tara shi a ƙirjinka sannan kuma mu sauwaƙe maka yadda za ka karanta shi.
قال: جمعه له في صدرك.
Wato jam'uhu lahu, Ibnu Abbas ya ce tara wadda aka faɗa a nan tara shi wato a zuciya ko kuma a ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqra'ahu, kuma za mu baka ikon karanta shi.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Bayan mun karanta shi wato a bisa harshen mala'ika, mun gama karanta maka shi sarai, lokacin ka bi yadda mala'ika ya karanta shi, da zarar ka fara karatu za ka iske dukan ayoyi suna nan zaune a jirginka kuma suna nan a sauke a bakinka.
قال: فاستمع له وأنصت.
Ka saurare shi, ka saurari karatun na mala'ika, sa'an nan kuma ka yi shuru.
ثم إن علينا بيانه.
Bayanin abin da Da dai ayar ta kunsa, abin da ya shafi aƙida ko kuma abin da ya shafi ibada ko kuma abin da ya shafi mu'amala.
ثم إن علينا أن تقرأه.
Kuma wato haƙƙi ne ko kuma mu ne mun lamince maka cewa za ka karanta shi kamar yadda aka sauke shi.
فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan saukar da wannan aya da Allah Ubangiji ya yi masa, idan Jibrilu alaihi salam ya zo masa da ayoyin Qur'ani, sai ya yi shiru ya saurari mala'ika har sai ya gama karatu, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara karanta ayoyin.
فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه.
Idan kuma Jibrilu alaihi salam ya gama karatunsa ya tafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta shi kamar yadda shi mala'ika Jibrilu ya karanta masa. To a bisa gaskiya wannan hikima na Ubangiji na saukar da Alƙur'ani ayoyi kaɗan-kaɗan dangane da lamura da suke wakana a lokacin, wato lamuran yau da kullum da suke faruwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abu ya ƙunshi hikima babba. Hikiman farko, wato ya ƙunshi hikimomi da dama. Babba daga cikin waɗannan hikimomi, wato haddace Alƙur'ani ko kuma sauwaƙe ma al'umma haddan Alƙur'ani. Alƙur'ani ya fara sauka kuma ya ci gaba da sauka a cikin lokaci isasshe, tsawonsa ya kai shekaru 23. Cikin shekaru 23 Allah yana saukar da ayoyin kaɗan kaɗan kaɗan, wato duk lokacin da wasu ayoyi sun sauka, mala'ika ya karanta su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta jama'a, sa'an nan kuma ya bayyana musu hukuncin da yake ciki, jama'a kuma su fara aiki da wannan abin da ya sauka. Ta haka Alƙur'ani Allah Ubangiji ya kiyaye shi, ya kare shi daga canje-canje ko kuma a manta wani abu daga gare shi. Har yanzu kamar yadda dai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani, haka nan yake, ba canji, ba ƙari, ba rage. Saboda haka wasu fitinu da suka bayyana a zamanin ƙarshe, musamman lokacinmu na yanzu, wayanda suke ce a wato suke cewa Alƙur'ani da yake hannayenmu da kwai ƙari a ciki ko kuma akwai rage a ciki, zantuka ne wato marasa tushe, waɗanda duk wanda ya yarda da su hakika ya rabu da addinin Musulunci. Babu wani canji, ba wani ƙari, ba wani ragi a cikin Alƙur'ani. Musamman wannan mazhaba na Khalifa Rashad. Khalifa Rashad yana daga cikin wato mutanen Masar waɗanda a bisa ƙa'ida, wato asalin lamarinsa yana daga cikin Shi'a, amma fa bai tsaya akan lamarin Shi'a ba, ya ƙara wasu abubuwansa, ya yi da'awar annabci, ya ƙaura daga Masar ya je Amerika, ya kafa sabon addinin nan nasa, wanda yake cewa a ciki laqad ja'akum da kuma su qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas ba sa cikin Qur'ani. Yana ce kuma qunut yana daga cikin Qur'ani aka bari. Ashe musulmi da suke cewa Qur'ani ba ƙari ba rage a ciki ba gaskiya ba ne, da kwai ƙari da kwai rage a ciki. To wannan mutum abin da yake faɗa abu ne wanda yake sharri ne na shaidan, ko kuma dai wato ƙoƙari ne na Yahudawa, yadda suke ƙoƙari dare da rana su kafa ƙungiyoyi da nufin rushe addinin Musulunci da kuma karya kadarin al'umma ta musulmi. Saboda haka musulmai ya kamata su nisanci ra'ayi irin wannan. Kuma wannan ra'ayi kada a ce yana nesa, wato yana can ƙasashen su Amerika, babu shi a nan ƙasa. A'a, ya fara shiga ƙasashen nan, kuma an samu waɗanda suke ƙoƙarin goyon bayan wannan mazhaba suna binsa, kuma suna kiran mutane zuwa shiga cikin wannan addini karkatacce, suna faɗuwa cikin wannan ra'ayi karkatacce. To Alƙur'ani ne Ubangiji Madaukakin Sarki ya faɗa a ciki, wato inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Hakika mu ne mun saukar da wannan ambato, wato Alƙur'ani, kuma mu mun lamince cewa wannan Alƙur'ani za mu kiyaye shi daga dukkan canji ko kuma ƙari ko kuma rage. Abin da ya saura musulmi su kula da wannan Alƙur'ani, domin shi kaɗai ne abu wanda yake yana nan ra'ayin ɗan adam bai shiga a ciki ba, dabarun ɗan adam ba su shiga a ciki ba. Shi wannan Alƙur'ani duk wanda ya riƙe shi Allah ya shiryar da shi, wanda kuma ya sake Ya sake shi ya riƙi wani abu daban, to fa ya bata. Bismillah.
حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري حا وحدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس ومعمر عن الزهري نحوه قال أخبرني عبيد الله ابن عبد الله عن ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أجود بالخير من الريح المرسلة.
حدثنا عبدان. عبدان شيني واتو عبدان شيني عبد الله بن عثمان المروزي.
قال أخبرنا عبد الله.
قال أخبرنا عبد الله. عبد الله أنا شيني عبد الله بن المبارك المروزي.
قال أخبرنا يونس.
يونس أنا شيني يونس بن يزيد الأيلي.
عن الزهري.
الزهري هو محمد بن شهاب الزهري.
حا.
محمد بن مسلم بن شهاب الزهري.
حا.
Ha, wannan ha malaman hadisi sukan sa saboda su nuna tahwili, wato wancan sanadi mun dakatar da shi, a nan za mu fara wata salsala daban, alha'u littahwil. Ko wasu kuma suna ce halin nan alhadis, to amma ba haka ba ne. Ingantaccen ra'ayi dai shine halin tahwil, wato an bar isnadi za a shiga wani isnadi daban. Ya zo irin wannan tahwili a Muslim da yawa, amma a Bukhari ba mai yawa ba ne.
وحدثنا بشر بن محمد.
Bishir ibn Muhammad huwa As-Sakhtiyani Abu Muhammad Al-Marwazi, shi ma yana daga cikin wato masu ingancin hadisi. Akhbarani.
قال أخبرنا عبد الله.
Akhbarana Abdullah huwa ibn Mubarak wanda muka gabatar.
قال أخبرنا يونس ومعمر.
To Yunus dai mun bayyana shi, amma Ma'mar shine Ma'mar ibn Rashid al-Yamani.
عن الزهري نحوه.
Ali Zuhri, Zuhri wanda muka bayyana shi. Su waɗannan salsaloli guda biyu duk sun ruwaito hadisin da ya ƙarfafa hadisin da ya gabata wanda muka karanta shi na Abdullahi ibn Abbas can ɗin nan.
قال أخبرني عبيد الله.
Qala shi az-Zuhri a cikin wannan riwaya: akhbarani Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud.
عن ابن عباس.
Ya karɓi wannan hadisi wurin sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce:
قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس.
أجود بالفتح، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance shine mafi karimci cikin dukkan mutane.
وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل.
Wa kana ajwadu ma yakunu da ajwada ma yakunu biyu duka daidai ne, saboda shi Annawawi ya tambayi Ibn Malik akan wannan kuma ya fitar masa cewa ana iya karanta ta ajwadu da kuma ajwada duka daidai, babu laifi a cikinsu. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, kuma lokaci wanda cikin shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama zai fi wato kasancewansa mai karimci, ko kuma zai fi karimci, ko kuma zai fi kyauta ko kyautatawa mutane fi Ramadana, a cikin watan Ramadana, watan rahama da albarka.
حين يلقاه جبريل.
Lokacin da Jibril alaihi salam yana saduwa da shi saboda karatun Qur'ani.
كان يلقاه في كل ليلة من رمضان.
Kuma shi Jibril alaihi salam ya kasance yana saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kowane dare daga cikin dararen watan Ramadana.
فيدارسه القرآن.
Idan ya sadu da shi sai su yi karatun Ƙur'ani tare, wato shi ya karanta, manzon Allah ya saurare shi, ko kuma manzon Allah ya karanta, Jibril ya saurare shi, ya ji mishi karatu.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أجود بالخير من الريح المرسلة.
Wallahi ina rantsuwa da sunan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin wato ya fi karimci, wato ya fi iska abun sakewa wato karimci, Ya fi iska sauri wajen ba da abu ga mutane ko kuma yaɗa kyauta a cikin jama'a. To a nan abu biyu ya kamata mu musulmi wato mu koya daga cikin wannan hadisi. Na farko ne, wato watan Ramadana wata ne mai alfarma, kuma wata ne wanda Allah ya haɗa shi da Qur'ani. Dama Alƙur'ani ya sauka a cikin watan Ramadana. Haka kuma in ya zo, wato in Ramadan ya zo, ashe lokacin karatun Qur'ani ya zo. Don haka da yawa ana ce shahru Ramadana shahru Qur'an. Ubangiji madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani: shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. To wannan wata na Ramadana yana da muhimmanci kuma ga alaƙarsa da Alƙur'ani. Na biyu, wannan wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana girmama shi da abubuwan da aka bayyana su a nan. Na ɗaya, yawan karatun Ƙur'ani a ciki. Na biyu kuma, yawan yi wa mutane alheri a ciki. Saboda haka ya kamata dukkan musulmi ya san girman wannan wata na Ramadana, sa'an nan kuma ya san abin da zai kwatantu a cikinsa da shi. Wannan abu ya ƙunshi karatun Ƙur'ani yadda ya kamata, sannan kuma yin kyauta ba iyaka gwargwadon hali, gwargwadon abin da Allah ya baka. To abin da za mu ƙara akan wannan, shin shi kenan karatunmu na Ƙur'ani ya tsaya akan lokacin wato Ramadana kurum? A'a. Sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda su ne shugabannin wato masu kira zuwa Allah, wato su ne shugabannin du'a masu kira zuwa Allah, al'adansu awa 24 ɗin nan ba za su wuce ba idan ba su karanta wani abu na Qur'ani ba. Saboda haka kowanne daga cikinsu ya shirya ma kanshi abin da zai karanta na Alƙur'ani kamar wirdi ko kuma kamar hizbi wanda zai karanta shi kullum. Ba lalle ya zama hizbi kamar abin da ya ƙunshi rubu'i guda huɗu, wato rubu'i huɗu ba ne. A ko abin bai kai haka ba, ya zamana ne ka yi karatun wani abu na Alƙur'ani, ya zama wato abotanka ga Alƙur'ani tana nan tsaye ba ta yanke ba. Shine abin da ake buƙata. Muddin shi mai kira zuwa Allah yana karatun Qur'ani, to Allah Ubangiji zai ƙara mishi hasken wato yaɗa wannan addini a cikin duniya, kuma Allah zai bashi nurin karɓar ko kuma nasara a cikin abin da yake yi na kira zuwa wato addinin Allah. Saboda haka kun ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a watan Ramadana ne gashi an kwatanta mana. Jibril alaihi salam kansa yana zuwa gunsa cikin kowane dare cikin dararen watan Ramadana. Kuma idan wato aka zo 10 na ƙarshe suna ƙara karatu, maimakon su sauke Ƙur'ani kowane dare sau ɗaya, suna sauke shi har sau biyu kafin wato watan ya ƙare. Wannan shine. Ko kuma a shekarar ƙarshe ma na shekararsa na ƙarshe, Jibril alaihi salam ya aboce shi tun farkon Ramadan har zuwa ƙarshe, wato ana sauke Ƙur'ani akalla sau biyu kowace dare. Wa'annan abubuwa wato suna ƙarfafa imanin wato da'iya. Da'iya dole kasance alkawarin shi da Qur'ani yana nan wato tsaye. To babban abin da ake buƙata ga wanda zai kira mutane zuwa Allah menene? Ya san ayoyi na hukunci. Akwai ayoyi waɗanda sun ƙunshi hukunci, ayoyin da zai kafa hujja da su, akalla zai haddace wasu daga ciki. Kada ya ce duka, in duka ba zai iya ba, ya haddace ko da rabin su, ko da sulusin su, ko da rubu'in su. Ya san dai muddin yana magana babu hujja, babu wato dalili daga Qur'ani, to fa yana zance ne wanda yake babu bambanci tsakaninsa da zancen jahili ko kuma zance mara ka'ida. Musulunci yana buƙatar kafa hujja, domin shi addini ne wanda an gina shi a bisa tunanin hankali, an gina shi a bisa yaƙini, an gina shi kuma akan hankali. In dai abu bai dace da hankali ba, musulunci ba zai umarci mutane da su cewa su riƙe shi ko kuma su yi aiki da shi ba. Saboda haka dole da'iya ko kuma malami mai kira mutane zuwa tafarkin Allah dole ya samu wato abin da zai haddace na daga cikin Alƙur'ani mai girma.
حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس أخبره أن أبا سفيان بن حرب أخبره أن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش وكانوا تجارا بالشام، في المدة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ماد فيها أبا سفيان وكفار قريش.
طيب. أيوة، نمشي شوية شوية عشان مسافة الحديث طويل.
فأتوهم وهم بإيلياء، فدعاهم في مجلسه وحوله عظماء الروم، ثم دعاهم ودعا بترجمانه فقال: أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي؟
حدثنا أبو اليمان. أبو اليمان أنا شيني الحكم ابن نافع قال حدثنا شعيب. شعيب mun bayyana cewa shine Ibnu Abi Hamza Dinar al-Himsi.
عن الزهري.
عن الزهري محمد بن مسلم ابن شهاب الزهري.
قال: أخبرني عبيد الله.
قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود.
أن عبد الله بن عباس.
Cewa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu habrul ummati wa turjumanul Qur'an akhbarahu anna Aba Sufyan ibn Harb akhbarahu, cewa Abu Sufyan ibn Harb ibn Sakhr baban Muawiya ya bashi labarin cewa
أن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش.
Wato Qurayshawa dama suna da al'adar kasuwanci, suna zuwa ƙasashe waɗanda suke makwabtaka da Arabia. To a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je Hudaybiya, kuma Qurayshawa wato a lokacin da aka kulla kai yarjejeniyan wato shekaru 7 ɗin nan na Khuza'a wanda aka santa cewa babu wani fada da zai faru tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da su, wanda yana son lamarin su ya zo gare su, wanda yana son lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gunsa, wanda ya bar Madina ya koma gare su to ya zauna tare su zuwa dai ƙarshen wannan waƙi'a. Wannan lokaci na wannan mudda wanda take ita wanda yake yarjejeniyar zaman lafiya da ta kafu a tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Qurayshawa kafin su karya ta, su Qurayshawa su karya alkawari lokacin da suka afka ma Khuza'a wa'anda su kawaye ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To cikin wannan lokaci Abu Sufyan da wasu Qurayshawa sun je ƙasar Sham kasuwanci, da shi Hirakla ya ji labari sai gayyace su. Hirakla shine shugaban mutanen Sham, ko da shike da kwai hakimi na ƙasar Sham. Hirakla a wajen addini shine uskuf ko kuma sukuf, wato shine ne shugaban Kiristoci a lokacin, kuma shine yana shugabantar ƙasa.
وكانوا تجارا بالشام.
Sun je kasuwanci ne ƙasar Sham.
في المدة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ماد فيها أبا سفيان وكفار قريش.
Wato muddatar sulhi na Hudaybiya na shekara ta 6 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya alkawari da su, wato shekara ta 6, ko da shike abun ba karya ba sai a shekara ta 8.
فأتوه وهم بإيلياء.
Sai suka je wato wurinsu suna Baitul Maqdis.
فدعاهم في مجلسه وحوله عظماء الروم.
Shi Hirakla da ya ji labari, shin da kwai waɗanda sun zo da ƙasashen Larabawa ne daga wurin, daga inda wannan mutum da yake cewa shi annabi ɗin nan wanda ya bayyana ɗin nan, da kwai waɗanda suka zo daga wurin ne aka ce yi, to yake a kira su, sai aka kira su wurinsa yayin da manyan Rumawa suna nan kewaye da shi.
ثم دعاهم ودعا بترجمانه.
Sai kira su, sa'an nan kuma ya kira da tafintansa wanda zai fassara masa abin da za su faɗa.
فقال:
Sai ya tambaye su:
أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي؟
Wane ne a cikin ku waɗannan wato ya fi kusa wajen nasaba ga mutumin nan da ke cewa shi annabi ne?
فقال أبو سفيان:
Abu Sufyana ya ce:
فقلت أنا أقربهم نسبا.
Sai ya ce ni na fi dukan waɗannan wato kusanci gare shi.
فقال: أدنوه مني.
Ya ce adnu, wato ya ce ku kawo shi kusa, wato ku ba shi dama ya matso nan kusa gare ni.
وقربوا أصحابه فاجعلوهم عند زهره.
Kuma abokansa ku kawo su ku ajiye su ta bayansa, yadda idanunsu ba za su haɗu ba, balle nuna ya yi musu dabara Wato su canza mishi ra'ayi ko ya canza musu ra'ayi, su ba da shaidan zur. A ajiye su bayan suna kusa da shi, suna jin abin da yake faɗa, wato babu shirin haɗayya tsakaninsu. Saboda haka idan ya faɗi wani abu ba daidai ba, ba wuya su ce masa a'a, ba haka ba ne.
ثم قال لترجمانه: قل لهم إني سائل هذا عن هذا الرجل.
Kuma ya ce wa tafintansa, ka gaya musu, ka gaya waɗannan Larabawa, ina son tambayi wannan mutum, wato Abu Sufyana, dangane da wato gami da labarin wannan mutumin da ya ce shi annabi ne wanda ya bayyana a can ƙasashen Larabawa, wato Annabi Muhammadu, tsiran Allah da amincin su tabbata a gare shi.
فإن كذبني فكذبوه.
Na ba ku izini in ya yi min ƙarya to ku ƙaryata shi a fili.
فوالله لولا الحياء من أن يأثروا علي كذبا لكذبت عنه.
Abu Sufyan ya ce wallahi da ba domin yana ina jin kunyan cewa a ce wata rana Abu Sufyana ya yi ƙarya, ba domin ba ni son bar irin wannan zagi ga ‘'ya'yana a bayana ba, da na yi ƙarya akan annabi da nake kinsa ɗin nan, da na yi ƙarya, wato na shirya mishi wani ƙarya ko kuma na dangana mishi wani ƙarya.
ثم كان أول ما سألني عنه
To sai kasance farkon abin da ya tambaye ni da gare shi ya ce min,
أن قال: كيف نسبه فيكم؟
farkon abin da nake so na sani, shi wannan mutum da yake shi annabi ne, yaya nasabarsa a cikinku? Yana daga cikin manyanku ko kuma yana daga cikin ƙanananku? Yana daga cikin wato ‘'ya'yanku ko kuma yana daga cikin bayi cikinku? Yana daga cikin mutane masu muhimmanci cikinku ko kuma yana daga cikin waɗanda ba su da muhimmanci cikinku?
قلت: هو فينا ذو نسب.
Hakika yana da asali na ƙwarai a cikinmu.
قال: فهل قال هذا القول منكم أحد قط قبله؟
To shin abin da ya faɗa ɗin nan na cewa shi annabi ne, da kwai wani daga cikin ku a da can ya yi irin wannan da'awa, ya fito yana cewa shi annabi ne a cikin ku?
قلت: لا.
Na ce masa a'a, a tsawon tarihin kakanninmu da iyayenmu bayan Ismaila alaihi salam ba wani daga cikin wanda ya fito ya ce shi annabi ne.
قال: فهل كان من آبائه من ملك؟
To shin da kwai cikin kakanninsa ko iyayensa wani wato mai sarauta wanda sarautar ta kubuce mishi, wanda ya rasa sarautarsa?
قلت: لا.
Na ce a babu cikinsu wanda ya rasa sarautarsa.
قال: فأشراف الناس يتبعونه أم ضعفاؤهم؟
To shin manyan mutane su sun fi binsa, wato su ne suna bin shi, ko kuma ƙananan mutane ne suna bin shi?
فقلت: بل ضعفاؤهم.
Na ce masa a'a, wato mutane ƙanana marasa ƙarfi waɗanda ba su ne shugabannin ƙasa ba su suke bi shi, talakawa da fakirai da za'ifai, a taƙaice dai ƙananan mutane.
قال: أيزيدون أم ينقصون؟
To da kyau, wayannan mabiya nasa suna ƙaruwa ko kuma suna raguwa ne?
قلت: بل يزيدون.
Na ce a'a, kullum ƙaruwa suke.
قال: فهل يرتد أحد منهم سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه؟
Sai ya ce ya tambaye shi cewa shin da kwai cikinsu wani in ya fusata idan aka yi mishi wani abu mara daɗi, shin saboda fushinsa zai bar addininsa ne?
قلت: لا.
Na ce a'a, duk wanda ya shiga addininsa duk abin da aka yi masa ba zai fita ba.
قال: فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟
Sai ya tambaye shi, ya ce masa to ina tambayanka, shin kafin ya yi wannan da'awa, ya yi wannan furuci da cewa shi annabi ɗin nan, kuna tuhumarsa da ƙarya ne, wato kun jarraba ƙarya a kansa ne, da yana muku ƙarya ne?
قلت: لا.
Na ce a'a. A nan ya kamata mu sani manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tun da ya tashi a cikin Makka dukkan sifofi kyawawa, ingantattun sifofi masu kyau na adalci da gaskiya da aminci da kuma kamun kai da tsarkin zuciya, tsarkin halaye, duk irin waɗannan abubuwa na yabo dukansu suna nan tattare da shi. Abinda Ya gamsar da mutanen Makka ga baki ɗayansu, ya tilasta musu su ce masa al'amin tun lokacin da bai ce shi annabi ba. Wannan ita ce halin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsu. Saboda haka dole Abu Sufyan a nan ya ce a'a, ba mu jarraba ƙarya tattare da shi ba.
قال: فهل يغدر؟
Sai ya tambaye shi ya ce masa, to kana zaton wato yana ma'ana dai yana gadro ko kuma yana karya alkawari ko kuma yana yaudara ne? Watakila idan sun kulla wani abu da mutum zai iya yaudare shi ko kuma ya karya alkawari.
قلت: لا.
Na ce to, na ce ba ba shi ne ai ya ce to baya yi, amma fa mu da shi yanzu da kwai alkawari tsakaninmu, ba mu san yadda zai gama ba.
ونحن
Yake wannan ita ce kalma kaɗai da na samu na sa na suka.
قال: ولم تمكنني كلمة أدخل فيها شيئا غير هذه الكلمة.
Yake ban samu daman sa wata kalma ba wanda zan taɓo Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗan da rage daraja sai dai wannan kalma.
قال: فهل قاتلتموه؟
To ya tambaye ne, ya tambayi Abu Sufyan ya ce masa, shin kun yaƙe shi ne, wato kun yi faɗa da shi?
قلت: نعم.
Na ce i, da kwai yaƙi da ya faru tsakaninmu, yaƙe-yaƙe kai.
قال: فكيف كان قتالكم إياه؟
Yaya yake yaƙi da shi da kuke, wato yaƙin ku da shi, yaya lamarin yake? Kullum kuna samun nasara a kansa ko kullum yana samun nasara a kanku?
قلت: الحرب بيننا وبينه سجال.
Nace masa yaƙi tsakaninmu da shi wato sijarun daidai wa daida, shi ya samu nasara a yau, mu kuma mu samu gobe. Misali dai mun yaƙi da shi a Badr, ya samu nasara a kanmu, kuma mun yaƙi da shi a Uhudu, wato mun samu nasara a kan shi. Daga baya mun yaƙi da shi wato a Ahzab, kuma ya samu nasara a kanmu. To
قال: ماذا يأمركم؟
To da me yana umarnin ku? Bayan kaga hankalin wannan mutum, tare da kasancewarsa ba musulmi ba ne amma Kirista ne, kuma Kirista wanda yana riƙe da addinin shi a bisa ka'idar gaskiya. Saboda haka ya yi amfani da ilimi da hikima da yaƙini. Sai ya tambaye shi, bayan ya tambaye shi waɗannan abubuwa waɗanda wato duka sun shafi zatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, waɗanda za su siffanta masa, za su kwatanta masa siffan wannan mutum da yake da'awar waɗannan abubuwa. Sai koma yana tambayar da me ya zo, da me yana umarnin ku?
قلت: يقول: اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا.
Yake farkon abin da yake ga mana, wato yana ce ku bauta wa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da wani cikin ibada.
واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة.
Kuma yana wato gaya mana cewa ku rabu da abin da iyayenku da kakanninku suke faɗa dangane da gumaka da amfanin gumaka. Kuma yana umarninmu da yin sallah da kuma yin gaskiya cikin zance ko kuma ayyuka. Yana umarninmu da kamun kai, kowa ya kame kansa daga faɗuwa cikin abubuwa da Allah ya haramta ko kuma kazantattun abubuwa. Kuma yana horonmu da sada zumunci, sada zumunta na dangi.
فقال للترجمان:
Sai shi Hirakal ya waiwayi tafintansa ko mai yi mishi tafinta, ya waiwaye shi ya ce masa, ka gaya masa, ka gaya masa,
قل له: سألتك عن نسبه فذكرت أنه فيكم ذو نسب.
na tambaye ka cewa yana da asali ingantacce cikinku ne, kace i, yana da asali ingantacce cikinmu.
فكذلك الرسل تبعث في نسب قومها.
Haka kuma an sani annabawa da manzanni dama ana aiko su cikin wato jama'arsu kuma daga gidaje ingantattu cikinsu.
وسألتك هل قال أحد منكم هذا القول فذكرت أن لا.
Kuma na tambaye ka, shin da kwai wani daga cikinku ya yi da'awa irin nasa, ya ce shi annabi ne ko kuma ya yi da'awar annabci a da? Kace a'a.
فقلت: لو كان أحد قال هذا القول قبله لقلت رجل يأتسي بقول قيل قبله.
To sai nace da a ce da an samu wani ya riga shi faɗin irin waɗannan zantuka a da, Sai in ce wani mutum ne yana koyi da waɗanda suka riga shi, wato yana koyi da wani mutum da ya riga shi, amma ka ce a ba wanda ya riga shi da faɗin irin waɗannan abubuwa.
وسألتك هل كان من آبائه من ملك؟
Kuma na tambaye ka, shin akwai wani sarki wanda ya rasa sarautarsa cikin kakanninsa?
فذكرت أن لا.
Ka ce a babu cikinsu wanda ya rasa sarauta, ko kuma ba sarki a cikinsu.
قلت فلو كان من آبائه من ملك قلت رجل يطلب ملك أبيه.
Inda a ce da kwai cikin kakanninsa wani sarki, zan ce mutum ne yana neman wato gadon gidansu, yana ƙoƙarin ya nemi sarauta.
وسألتك هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟
Kuma na tambaye ka cewa shin kuna tuhumce shi, wato kuna tuhumarsa da ƙarya ne kafin ya faɗi wannan abu da ya faɗa?
فذكرت أن لا.
Kace a mutum ne mai gaskiya dama a cikinmu.
فقد أعرف أنه لم يكن ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله.
To na san dai mutumin da ya bar yin ƙarya ga mutane ba zai bar ƙarya ga mutane kuma ya je yi wa Allah ƙarya ba.
وسألتك أشراف الناس اتبعوه أم ضعفاءهم؟
Kuma na tambaye ka, shin manya-manyan mutane ma'abota daraja su ne sun fara binsa ko kuwa ƙananan mutane ne suna bin shi?
فذكرت أن ضعفاءهم اتبعوه.
Kace ƙananan mutane su ne sun fara binsa, wato su ne mabiyansa.
وهم أتباع الرسل.
To dama manzanni ƙananan mutane su ne mabiyansu.
وسألتك أيزيدون أم ينقصون؟
Kuma na tambaye ka, shin suna ƙaruwa kullum ko suna raguwa ne?
فذكرت أنهم يزيدون.
Kace a'a, suna ƙaruwa kullum, adadinsu yana ƙaruwa.
وكذلك أمر الإيمان حتى يتم.
Haka lamarin imanin ya fara, kullum yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana bunƙasa har ya isa ya cika.
وسألتك أيرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه؟
Kuma na tambaye ka, shin ɗayansu idan an aika in an yi masa wani abu wanda zai sa za shi fushi, in ya fusata zai bar addininsa ne saboda fushi?
فذكرت أن لا.
Kace a'a, ba ɗaya cikinsu wato zai yi fushi zai fita shi daga cikin addininsa ba.
وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب.
Haka imani yake yayin da daɗinsa da haskensa in ya haɗu, wato ya taɓa zuciya.
وسألتك هل يغدر؟
Na tambaye ka cewa shin yana shi mayaudari ne ko kuma yakan yi yaudara ne?
فذكرت أن لا.
Kace a'a, ba mai karya alkawari ba ne.
وكذلك الرسل لا تغدر.
Haka manzanni da annabawa ba sa yaudara, ba sa algushu, ba sa karya alkawari.
وسألتك بما يأمركم.
Sai na koma na tambaye ka da irin abin da ya zo muku da shi, shin da kwai cikin abin da zai sa mutum ya yi fushi ne? Na ce da bai yana umarninku?
فذكرت أنه يأمركم أن تعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا وينهاكم عن عبادة الأوثان.
To sai ka ce min yana ce muku ku bauta wa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da wani cikin ibada, kuma yana hana muku bauta wa gumaka.
ويأمركم بالصلاة والصدق والعفاف.
Kuma yana umarninku da waɗannan manya-manyan abubuwa: sallah, gaskiya da kamun kai.
فإن كان ما تقول حقا فسيملك موضع قدمي هاتين.
To idan dai abin da kake faɗa ɗin nan gaskiya ne, to ba garin ku can ba, inda nike zaune ɗin nan ma, wato inda nike zaune ɗin nan ma zai mallaka. Wato mulkin wannan mutum ko kuma ikon wannan mutum ko lamarin wannan mutum zai mamaye har nan ma inda kuke.
وقد كنت أعلم أنه خارج لم أكن أظن أنه منكم.
Na san ne da kwai wani annabi wanda Annabi Isa ya ba da labarin zuwan shi. Na san ne lokacin shi ya kusa kuma zai bayyana, amma ban san cewa zai fito daga cikin ku ba.
فلو أني أعلم أني أخلص إليه لتجشمت لقاءه.
Da na san in na tashi yanzu na nemi zuwa gare shi, da na san zan iya kai inda yake da raina da
لتجشمت لقاءه.
da na ɗauki, wato da na yi faman saduwa da shi, da na ɗau dukkan wahalhalun saduwa da shi har na sadu da shi.
ولو كنت عنده لغسلت عن قدمه.
Da na kasance na tare da shi, da na kasance ni ne mai wanke mishi kafa.
ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بعث به دحية إلى عظيم بصرى فدفعه إلى هرقل.
Wato daidai wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya ƙarfafa lamarin musulmi a Madina, kuma gwamnatin gaskiya na adalci ta musulunci ta kafu, ya fara aiko da wasiƙu wurin sarakuna na cikin Arabia ɗin da na waje duk, yana kiransu, yana gayyatansu zuwa addinin musulunci. To ya aiko da Dihya Alkalbi zuwa wato garin Busra. Garin Busra tana nan a tsakanin ƙasar Jordan, har yanzu tana cikin ƙasar Jordan, tsakanin Jordan da kuma Saudi Arabia. Wato tana bayan an gama ƙasar Hijir, wato ƙasar Qaumu Salih ko kuma ƙasar Sayyidina Salih. Bayan an fita za a je abin nan Jordan, za a biya ta wannan Busra, ita ce farko farkon ƙasashen Sham. To Dihiyar Kalbi ya kawo takarda wasiƙa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen hakimin da yake Busra. Shi hakimi ya tura wani mutum wato zuwa daga cikin abokan shi a Dihiya din, ya turo shi wurin shi Hirakla da tare da wannan wasiƙa. Sai ya ce a kawo wannan wasiƙa a karanta.
ثم دعا فقرأه فإذا فيه بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai wato sai aka kawo da wasiƙa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka bashi, sai aka karanta, sai an samu cikin wannan wasiƙa cewa Bismillahir rahmanir rahim.
من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم.
To wannan ka'ida ta musulmi kenan, ka'idar musulmi wajen rubuta wasiƙa. Za ka fara da sunanka, sannan ka zo da sunan wanda za ka aiko masa da wasiƙa. Duka wasiƙu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama haka suke, sai daga baya lamarin ya zo ya canza. Da ya canza za ka fara da sunan wanda za a aika masa da wasiƙa. Wannan al'ada ko asalinta ba namu mu musulmi ba ne, ta zo mana daga sauran al'ummu waɗanda muke mu'amala da su tun lokacin da aka fara cuɗanya da ƙasashen yammacin Turai. Aka fara da mutum zai fara rubuta sunan wanda zai aika masa da wasiƙa kafin ya ambaci sunan kanshi, sai ya bar sunan kanshi can a ƙarshe ya zama na kamar sa hannu. Wannan al'ada da ba ta nan cikin wato tsarin addinin musulunci. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama farko ya fara da sunan Allah, sai na biyu ya fara sai ya sa sunansa. Wasiƙa ta taso daga Muhammadu Abdullahi bawan Allah wa rasulihi kuma manzonsa.
إلى هرقل عظيم الروم.
Kaga kuma babu wasu abubuwa da kake samu a cikin littattafai kamar sufur asha da makamantansu. Lokacin da aka zo tsakiya, wato bayan ƙarni misali na uku, sai aka samu ƙari da ado wajen rubuta wasiƙa, sai ka sa a sa sunaye iri-iri, sifofi iri-iri na yabo da kalmomi iri-iri manya-manya na yabo wanda za ka yi masa wasiƙa. A da dukan babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan ya ce wasiƙa ta tashi da Muhammadu babu Allah manzonsa zuwa Hirakla, wanda yake shi sarki ne na Rumawa. Bai ce dai zuwa sarki mai girma mai menene mai menene ba, ya ce masa dai zuwa dai Hirakla.
سلام على من اتبع الهدى.
To aminci ya tabbata ga mutumin da ya bi shiriya. To wannan kalma da yawa daga cikin mutane za ka iske musulmi ma in sun rubuta mishi wasiƙa sai su sa wannan salamun alaman mani taba al-huda. Ba a faɗin wannan kalma sai ga mutumin da bai amince da musulunci ba, wanda bai yarda da musulunci ba shi zaka sa masa cikin wasiƙa wannan. Amma wanda yake shi musulmi ne ya sallama ba ka sa masa. Kuma wannan wato ana ce mata aya ce ta tahdidi. Menene tahdidi? Na threat, ai na san da Hausa. Eh? Tsoratarwa. Wato bisa gaskiya aya ce wadda tana nuna wanda ka aika masa wasiƙa ga abin da na gaya maka cikin wannan wasiƙa, in baka yi aiki da shi ba to abin da zai biyo bayan wannan abu shine fa gama da kai. Saboda haka ana sa salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga mutumin da ya bi shiriya. Ku duba fa in manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba manzo ne na Allah da wato na gaskiya ba, da bai faɗi wannan abu ba. Domin ba za ka iya ka rubuta takarda a nan a yanzu wajen Clinton Ka ce masa wato ga abubuwan da nake so ka yi, idan ba ka yi ba to ka san fa abin da zai faru a kanka. Kana iya rubuta irin wannan wasiƙa? To a wancan zamani shi Hirakla ƙarfin shi ya fi na Clinton, domin ya ce kowa ma ba wai mutanen ƙasarsa ba, sauran ƙasashe ma duka saboda tsoron shi suna kai masa da haraji, kuma ya ce zai shiga da su yaƙi za su shiga tare da shi. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yi wani abu ba, ya ce to aminci ya tabbata ga mutumin da ya bi shiriyar Allah.
أما بعد.
Bayan wannan,
فإني أدعوك بدعاية الإسلام.
To ni fa ina kiranka da kira irin ta musulunci.
أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين.
Ka musulunta saboda ka tsira, sai Allah kuma ya baka ladarka sau biyu a ninke. Ma'anar nan wato a musulunci ne hakikansa asalin taslam ɗin nan. Musulunci ne hakikansa sadaukar da kai ko kuma miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma shirya zuciya da gabaɓu da yanayi duk gaba ɗaya da niyyar bin umarnin Allah, kowane irin umarni ya zo maka. Wannan shine ainihin musulunci, cewa kanka ba naka ba, na Allah ne. Kuma kai wato kamar soja ne, kana jiran hidima, kana jiran aiki, banda aikata abin da Allah ya umurce ka da shi baka da wani abu na kanka. Wannan shine hakikalin musulunci. To yake masa ka musulunta, miƙa wuyarka ga Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma wato Allah Ubangiji zai baka tsira, sannan kuma sai baka lada, ladan kuma a ninke, ladan imaninka da Annabi Isa, sannan kuma ladan imaninka da ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
فإن توليت فإن عليك إثم الأريسيين.
To kuma ka sani idan ka ja baya ka ki kai imani, to laifin talakawa da ƙananan mutane waɗanda kuna yaudararsu, kuna fidda su daga tafarki, laifi nasu duk zunubansu suna kan al'arisiyin. Su ne peasants ko kuma manoma ko kuma mazauna ƙauye.
ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا.
Sa'an nan kuma ga irin wato kira mai daidaitawa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, mai ba wa kowa haƙƙinsa. Ya kuma abuta littafi ko kuma waɗanda aka bai wa littafi, ta'alau ku zo ku ɗaukaka ila kalimatin sawa'in, zuwa bin ko kuma yin aiki da kalma madaidaiciya, bainana wa bainakum, tsakaninmu da ku. Wannan kalmar da za ta daidaita tsakaninmu da ku ita ce Allah na'budu illallah, kada mu bauta wani sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kuma kada mu hada wani da shi cikin ibada, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, kuma sashen mu kada su riki sashe ababayen ibada maimakon Allah ko kuma baitin Allah ko tare da Allah.
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Idan sun ja baya sun ki yin musulunta, to Allah Ubangiji yana ce to ku ce musu mu kam musulmi ne, mu kan masu miƙa wuya ga Allah Madaukakin sarki, mun riga mun sallama masa.
قال أبو سفيان.
To Abu Sufyan ibn Harb ibn Sakhr, wanda har lokacin bai musulunta ba, ya ce,
فلما قال ما قال وفرغ من قراءة الكتاب.
Lokacin da ya faɗi abin da ya faɗa na cewa da zai iya ya kai inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake da ya tafi wurin shi, da kuma da yana tare da shi da ya zubar masa da ruwa na alwala ko kuma da ya wanke masa kafa, kuma zancen da ya faɗa na cewa in dai abin da ka faɗa ɗin gaskiya ne, to lalle lamarin wannan mutum zai iso har inda nake nan ɗin nan. Wato bayan ya faɗi irin waɗannan kalmomi kuma ya gama karatun wato wannan wasiƙa na Annabi sallallahu alaihi wa sallama,
كثر عنده الصخب.
Wato as-sahabu.
الصخب.
Wato Aha, sahabu dai shine wato tsawace tsawace ko kuma dai muryoyi ko kuma dai cincin da muryoyi sun yawaita, wato kowa yana magana a wurin har ma mun rasa me suke faɗa.
ارتفعت الأصوات. وأخرجنا.
Sai aka ce mana ku fito, ku fita, mu an fitar da mu.
فقلت لأصحابي.
Sai na gaya wa abokan tafiya na.
حين أخرجنا.
Lokaci yayin da aka fitar mu daga inda wato daga fadar wannan wato Hirakla.
لقد أمر عمرو بن أبي كبشة.
Laqad amira, wato amira ya girmama, hakika lalle ya girmama lamarin mutumin nan da muke ce masa Ibnu Abi Kabsha. Abu Kabsha dai wani mutum ne wanda yake da wato ana dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi saboda shi mijin Halima ne. To lamarin nan na mutumin nan dan abun nan Abu Kabsha ya girmama, wato lamarin Muhammadu ya girmama.
إنه يخافه ملك بني الأصفر.
Kai har ma sarkin wato Romawa yana jin tsoronsa. Banu Asfar su ne Romawa, har ma sarkinsu yana jin tsoronsa, kun gani?
فما زلت موقنا أنه سيظهر حتى أدخل الله علي الإسلام.
To ya ce ban gushe ba, wato na ban gushe ba, wato wannan shi Abu Kabsha da kuka ambata a nan, wasu sun ce shi ne mijin Halima, wasu kuma sun ce a'a, yana ɗaya daga cikin kakannin shi Sayyidina Abdul Muttalib, saboda haka ana dangana Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. To ya ce ban gushe ba, na san lamarin shi zai tabbata har Halima ne Ibnu Abi Kabsha, ai Halima ne. Amma ƙauruka ka san suna da yawa, babu tabbas a cikin nasabar shi wannan mutum. Yawanci dai sun ɗauke shi wato kaka ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ce kakansa ta wajen uwarsa, wato don sun ce Wahab wanda yake shi kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato sunan uwarsa abin Atika ba bintul Auqas bin Murra bin Hilal. Suka ce Auqas da ake faɗa shine Aba Kabsha. Wasu kuma suka ce a'a, shi wato kaka ne daga cikin kakannin Abdul Muttalib ta wajen uwarsa, wato shi wannan wato Abu Kabsha ɗin nan, wato dan Salma bintu Amr ibn Zaid al-Khazraji. To wasu kuma sun ce sunansa Amr ibn Zaid, wato shi Amr ibn Zaid ana kiransa Aba Kabsha, wato shine wato shi mijin ita wannan a Halima Sadiya, ubansa ne wajen raba'a suka ce. To duka dai kalmomin nan duk ba za su ba wani abu muhimmanci a ciki. Babban abu a ciki dai ya iya ce dai dan Abdul Muttalib ko kuma ya dangana shi ga Abdullahi saboda dai kiyayya da take zuciya, don in ya dangana shi ga waɗanda an san su ɗin nan da ya girmama shi. To bari ne ya dangana shi ga wani mutum wanda yake ba a san shi sosai ba, shi yasa ya faɗi wannan kalma. To bismillah.
وكان ابن الناظور صاحب إيلياء وهرقل سقفا على نصارى الشام.
To.
يحدث أن هرقل حين قدم إيلياء أصبح يوما خبيث النفس.
To saboda kar abin nan lokaci yi sai mu gama kurin. To
وكان ابن الناظور صاحب إيلياء.
To ya ce dai lamarin Ibnu Abi Kabsha ya yi girma ko ya girmama har ma sarkin Roma yana jin tsoronsa. Ya ce ban gushe ba, na san lamarin shi zai bayyana, zai samu nasara kan kowa da kowa, wato zai galaba har lokacin da Allah ya sa ni cikin musulunci a shekara na 8 lokacin da aka buɗe Makka. Wa kana Ibn Nadur, shi Ibn Nadur, wato Ibn Nadur da kuma Ibn Nadur, wasu sun karanta shi da bin Nadur, wasu kuma bin Nadur, wanda yake shi harisi ne na gonaki na sarki a lokacin. Kuna da tambayoyi ne ko? Ko mu taƙaita ne? To.
وكان ابن الناظور صاحب إيلياء.
Shi Ibn Nazur wanda asalinsa mai kula da gonan sarki ya zama shine hakimi a Iliya a Baitul Maqdis.
وهرقل.
Hirakla kuwa shine
سقفا على نصارى الشام.
Suqufan da suqufan duk ma'ana ne wato bishop ne akan Nasara na ƙasar Sham.
يحدث أن هرقل حين قدم إيلياء.
Shi Ibn Nazur yana ba da labarin cewa lokacin da Hirakla ya zo Baitul Maqdis,
أصبح يوما خبيث النفس.
wata rana ya wayi gari ransa a ɓace.
فقال بعض بطارقته.
Wani daga cikin malaman shi irin na Kirista ya ce masa,
قد استنكرنا هيئتك.
Hakika yanayinka yau ba mu gane shi ba.
قال ابن الناظور:
Shi Ibn Nazur ya ce,
وكان هرقل هزاء.
Shi Hirakla ya kasance malami ne na taurari, ya san yadda taurarin suke.
ينظر في النجوم.
Yana kallo cikin ilimin taurari. Munajjim kenan ko wato astrology.
فقال لهم حين سألوه:
Lokacin da suka tambaye shi sai ya ce musu,
إني رأيت الليلة حين نظرت في النجوم.
Wallahi yau da na yi bincike cikin kirana na taurari na ga wani abu.
ملك الختان قد ظهر.
Na ga sarkin kaciya ya bayyana, wato sarautar masu kaciya ta bayyana.
فمن يختتن من هذه الأمة؟
To wane ne su wane ne kenan waɗanda suna kaciya cikin waɗannan al'ummu da suke kewaye da mu?
قالوا: ليس يختتن إلا اليهود.
Suka ce banda Yahudawa ne ne ke wannan abu? Yahudawa su ne suke abin nan kaciya.
فلا يهمنك شأنهم.
To kada ka damu da su, in dai su ne lamarinsu mai sauƙi ne.
واكتب إلى مدائن ملكك.
Ka rubuta wa ƙasashe inda mabiyanka suke.
فيقتلوا من فيهم من اليهود.
To su karkashe duk waɗanda suke cikinku na daga cikinsu na daga Yahudawa.
فبينما هم على أمرهم.
To suna cikin wannan.
أتي هرقل برجل أرسل به ملك غسان يخبر عن خبر رسول الله صلى الله عليه
Aka zo ma Hirakla da wani mutum wanda sarkin Ghassan da ƙasar Iraq ya aiko da shi wurin shi abun nan Hirakla, yana ɗauke da labarin fitowar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فلما استخبره هرقل.
Hirakla da ya tambayi labarin sa aka bashi.
قال: اذهبوا فانظروا أمختتن هو أم لا.
Ku je da wannan balarabe ku buɗe shi ku gan shi, a yi mishi kaciya ko kuma ba a yi masa ba.
فنظروا إليه فحدثوه أنه مختتن.
Sai suka bincike suka iske ya yi kaciya.
وسأله عن العرب.
Sai ya tambaye shi shin Laraba ya suke?
فقال: هم يختتنون.
Su ma suna kaciya.
فقال هرقل:
To Hirakla ya ce to,
هذا ملك هذه الأمة قد ظهر.
Hada mulku hadhihi al-ummati qad zahar, hakika sarautar wannan al'umma ya bayyana, wato ta bayyana.
ثم كتب هرقل إلى صاحب له برومية.
Sai wato bayan ya ce mulkin wannan al'umma ya bayyana, sai rubuta wani abokin shi a can ƙasar Rome.
وكان نظيره في العلم.
Shi ko daidai da shi a cikin ilimi, shi ma irinsa ne cikin ilimin taurari.
وسار هرقل إلى حمص.
Heraklu ko ya tashi daga Baitul Maqdis ya koma Himsa, wani gari ne kusa da Dimashqa.
فلم يرم حمص حتى أتاه كتاب من صاحبه.
To shi Herakla bai bar Himsa ba sai da wasiƙar da ya aika wa abokinsa ɗin nan amsar da ta zo mishi.
يوافق رأي هرقل على خروج النبي صلى الله عليه
Shi ma ya dace kan abin da shi Herakla ya bayyana na cewa lalle mulkin wannan al'umma ya fara fitowa, ya fara bayyana kuma wato dangane zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa shi wa annahu
وأنه نبي.
Cewa lalle wannan mutum ba haka ba ne, annabi ne cikin annabawa, yana daga cikin annabawa.
فأذن هرقل لعظماء الروم في تذكرة له بحمص.
Sai shi Herakla ya ba da izini ga manya-manyan mutanen Sham su shigo gare shi a cikin fadar shi, a cikin wani wato bene ko kuma gini mai girma na sarauta nasa a garin Himsa.
ثم أمر بأبوابها فغلقت.
Sai ya ba da umarnin cewa a rurrufe inda suke ɗin nan, a rufe ƙofofi duka.
ثم اطلع فقال:
Sai ya dubi gaba da baya ya tashi ya ce,
يا معشر الروم، هل لكم في الفلاح والرشد وأن يثبت ملككم
Ya ku mutanen Romawa, ina ga shin kuna son tsira da kuma kuna son aiki da hikima yadda mulkin ku zai tabbata kuma lamarin ku zai kafu?
فتبايعوا هذا النبي.
To in kuna son wannan, ku yi mubaya'a ga wannan annabi da ya bayyana.
فحاصوا حيصة حمر الوحش إلى الأبواب.
Sai suka yi tir suka ja baya, sai kai ka ce jakunan jeji ne ko kuma dabbobin jeji ne an firgitar da su sun gudu.
فوجدوها قد غلقت.
Sai suka iske kofofin duka an rufe su.
فلما رأى هرقل نفرتهم
Herakla da ya ga yadda hankulan sun tashi kuma gudunsu,
وأيس من الإيمان
kuma ya fidda tsammani daga cewa za su karɓi kalmar imani da gare shi, Ya ce a dawo da su, a dawo da su gare ni.
قال: ردوهم علي. وقال: إني قلت مقالتي آنفا أختبر بها شدتكم على دينكم.
Sai ya ce, Kaga dabararsa, ya gane wawaye kenan ba su da hankali. To sai ya ɗauke su daidai gwargwadon hankalinsu, ya gaya musu wannan. Ni fa abin da na gaya muku ɗazu dama ina jarraba ku ne ga yaya tabbatar ku cikin addinin ku take. Shin kuna nan akan alkawarin ku da Jesus ko kuma kun canza? Fa qad ra'aytu, na ga ko kuna da ƙarfi cikin addinin ku. Fa sajadu lahu, sai suka yi mishi sujada, wa radu anhu, kuma sun karɓe shi, wato sun yarda masa da abin da ya gaya musu.
فسجدوا له. وكان ذلك آخر شأن هرقل.
Wannan shine ƙarshen lamarin Hirakla. Ba a sani ba ya tuba ko bai tuba ba, amma an ce wannan wasiƙa da aka aika masa da ita ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye ta, bai yage ta ba kamar yadda Kisra ya yi. Kisra da aka kai masa wannan wasiƙa ya yayyage ta, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya yage mulkin sa kenan har abada. In wannan Kisra ta fito ba wani Kisra kuma har tashin kiyama. Haka ko ya wannan shi Hirakla ne ya ɓoye wannan takarda, ya barta a cikin iyalansa, ya ce musu idan duniya ta juya, idan zamani ya juya muku kun shiga wahala, to wannan wasiƙa ku nuna ma waɗanda suke mulkin ku, waɗanda suke mulkan ku, idan kun nuna musu wannan wasiƙa to za ku samu wato daman zaman lafiya a cikinsu. Haka abin da ya faru. Wannan hadisi
رواه صالح بن كيسان ويونس ومعمر عن الزهري.
waɗannan mutane Salih ibn Kaisan da Yunus ibn Yazid da Ma'mar bin Rashid, ukun su duka suka ruwaito shi daga Zuhuri. Shi Zuhuri ko ya karɓe shi wurin Ubaidullah bin Abdullah bin Utba ibn Mas'ud, daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas, kuma ya karɓe shi wajen wato Abu Sufyana, mahaifin Sayyidina Muawiya. To Allah ya sa mu dace. Idan dai ba domin ƙarancin lokaci ba, za mu yi taliki a kan muhimman lamura waɗanda suke cikin wannan hadisi, amma za mu bari zuwa wani majalisi idan Allah ya yarda za mu taɓo irin abubuwa na tarbiyya da abubuwa na fiqhu na irin kira zuwa Allah wanda ya kasance cikin wannan hadisi mai tsawo mai hikimomi iri-iri. Allah ya sa mu dace. Hadis al-mutawatira ba su da adadi na musamman, amma suna da yawa. Kamar nan na ambaci wasu a ciki, to daga cikinsu kuma wannan hadisi har ma la wasiyata liwaris yana daga cikinsu. Idan mutum yana so wato zai wato yana so ya tara su, farko ka samu wannan ƙaramin littafi na Jalaluddin Suyuti wanda ake ce masa Al-Azhar Al-Mutanasira fil Ahadith Al-Mutawatira, ko da shike shi ma bai tara su duka ba. Akwai majallar nan na Tariqul Haq wanda Sheikh Muhammad Al-Hafiz yake bugawa. A jiki yayi wato ya kula sosai a jiki, yana bayyana idan an zo kan wani hadisi mutawatiri ana bayyana shi. Amma duk da haka ne hadisai mutawatirai ba abu ne masu yawa ba. Sai dai abin da zan gaya maka, hadisi ingantacce wanda al'umma ta yi gamuwa akan cewa ingantacce ne za a yi aiki da shi, to ana aiki da cikin aƙida da kuma mu'amala wajen bayyana halal da haram. Saboda haka ba dole ne mu ce dalili ba za a kafa shi ba sai da hadisi mutawatiri kurun ba. Wasu sun ce hadisai mutawatirai su guda bakwai ne kurum, wasu suka ce fudu ne kurum. Wato wannan magana tushensa an karɓa wajen Ibn Salah. A wani lokaci ya yi wani furuci wanda ya faɗa saboda bisa takribi, sai aka ɗauka aka ingantar da shi. Sai wasu waɗanda ba sa son hadisai sun ce ai hadisai ma duk ba za a yi aiki da su ba tunda mutawatir ma guda huɗu ne, to ba shi kenan ba, ai ba hadisi sai Qur'ani. To wannan ra'ayi ba ra'ayin Ahlus sunnati ba ne. To da kyau, wannan ɗan uwa yana tambaya idan za a yi addu'a a sa niyya Allah ya ba ‘yan uwanmu waɗanda suke yaƙi a ƙasar wato Bosnia a kwanakin nan suna shan wuya, to a yi musu addu'a Allah ya ba su nasara akan kafirai. Wani kuma gashi yana tambaya cewa wasu suna ce idan mutum ya ratayi Ko kuma shehi daga cikin shehinansa ya yi, wato wannan zai kasance ibada ne ga wannan mutum. To hakika ita ibada abu ne wanda yake a zuciya, mutum ba zai gane ba, amma abin da mun sani ne ana ratayar da irin waɗannan fotuna saboda soyayya, kuma wanda ya rataye wannan wato foton ya san mai foton a makhluki ne irinsa, da'ifi ne, bawa ne na Allah. Saboda haka ana ratayar da irin waɗannan fotuna, babu tasiri a cikinsu kan wato abin da ya shafi abin nan aqida ko kuma addini. Inda mun ce haka ne shirka ne, ai da kuma ina zato babu musulmi kenan a duniya duka, domin da yawa da wuya ka samu gida wanda yake ba a samun foto a cikinsa. Inda kana da passport, ashe kana da foto a gidanka, kuma ba za ta har ma sallah kake da shi a cikin harami ma. Saboda haka foto bai zama wani shirka ba, bai zama komai ba. Amma kuma abin da yake akwai shine soyayya. Soyayya ba hana ta ba in dai ka tsaya da ita daidai gwargwadon iyakanta. Allah ya sa mu dace.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا نسألك بجودك وكرمك وفضلك وكتابك ونبيك أن تنصرنا وتنصر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، وأن تنصر إخواننا المجاهدين في البوسنة والهرسك وفي كل مكان يا رب العالمين. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا